Majalisar Dokokin Jihar Kano a Najeriya ta tabbatar da zaɓin Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar. Wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum ya bayyana cewa a baya shugabanni sun fi sanin daraja da ƙimar al'ummar su fiye da a wannan zamani. 'Yan kasuwar waya ta Farm Center a Kano, Najeriya sun buƙaci mahukunta su sa baki kan mummunar ɓarnar da aka yi musu tsaka da gudanar da sana'ar su. Daga ƙetare, farashin ɗanyen mai ya ƙaru a kasuwannin duniya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba ya Kasai. Majalisar Dokokin Jihar Kano a Najeriya ta tabbatar da zaɓen Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar. Majalisar ta tabbatar da zaɓen Murtala Garo ne a yayin zamanta na ranar Litinin ɗin nan, ƙasa da mako bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aike mata da buƙatar haka. Amincewar ta biyo bayan gabatar da rahoton kwamitin wucin gadi da majalisar ta kafa don tantance Garo ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar Muhammad Bello. Gwamna Abba ya aike da sunan Murtala Sule Garo ne bayan giɓin da aka samu sakamakon murabus da tsohon mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi. Kwamitin ya bayyana cewa bayan tantance shi kan ayyukansa na baya da karatunsa da ƙwarewarsa da kuma fahimtar shugabanci da manufar jihar, Garo ya nuna alamar fahimtar nauyin aikin da za a bashi da shirinsa na marawa Gwamna Abba Kabir baya domin sauke nauyin al'ummar jihar da ke kansa. Sakamakon haka, kwamitin ya ba da shawarar amincewa da naɗinsa matsayin sabon mataimakin gwamna, sannan kuma zauren majalisar ya amince da hakan bisa jagorancin shugaban majalisar Jibril Falgore. A nan ma gwamnatin jihar Kano ta fara gabatar da shaidu kan zargin kashe wata karamar yarinya tare da kwakule mata ido a unguwar Kwarin Barka Sabuwar Gandu da ke karamar hukumar Kumbotso. A zaman kotun na wannan rana, lauyoyin gwamnatin jihar Kano sun gabatar da shaidu uku, ciki har da mahaifiyar yarinyar da kuma wadda ta yi mata wanka bayan faruwar lamarin. Abokin aikinmu Mujahid Wada na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Gwamnatin jihar Kano ce ta gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Nasiru Saminu da kunshin tuhumar kisan kai da fyaɗe da kwakule idon ƙaramar yarinya. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Umar Awwalu da Isiyaku Yakubu da Yakubu Abdulaziz da kuma Umar Aliyu. Lauyoyin gwamnatin jihar Kano sun gabatar da mahaifin yarinyar da aka halaka, Malam Awwalu Abubakar, da kuma mahaifiyarta Amina Yakubu, sai kuma wadda ta yi mata wanka, wato Amina Abdulrahman, wato Amina Abdulrahman Muhammad, wato Jummai. Bayan kammala sauraron shaidun, alkalin kotun mai shari'a Nasiru Saminu ya ɗage ci gaban sauraron shari'ar zuwa ranar 13 ga watan gobe. Bayan fitowa daga kotun, mun ji ta bakin lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Salisu Muhammad Tahir, inda yi mana ƙarin haske.
A yau, kamar yadda kuka kalla, daman kusan kes ne wanda muke ɗan ɗaukan kwanaki kaɗan, kasancewar cases ne guda uku masu kamanceceniya da juna. Akwai wanda aka fi sani na Ciranci, wanda ya ƙunshi uwa da 'ya'yanta guda shida. Akwai na Tudun Yola wanda ya ƙunshi mata mutum ɗaya guda biyu. Akwai kuma na Kwarin Barka wanda shi kuma yarinya ce 'yar shekara 9 aka kashe kuma aka da zargin an mata fyaɗe. So mukan ɗauki kes ɗin, mukan ɗauki ɗaya ko biyu a rana. Yau mun ɗauki guda biyu, da na Ciranci don mu ƙarasa ba da shaidar mu, da kuma shi na Kwarin Barka. So waɗanda a yau kuma alhamdulillahi mun ɗauki na shi Kwarin Barka na fyaɗe da kuma kisan kai, mun ɗauki shaidu uku. Akwai shi baban yarinyar da mahaifiyarta da kuma 'yar uwar mahaifinta wadda ta yi mata wanka, wanda kowanne ya faɗi abin da i gani game da mutuwar yarinyar nan, wanda shi wannan da ya ba da shaidar mahaifi ne ga wanda ake tuhuma na farko a kowane kes. Shine na farko, shine baban wanda ake tuhuma a kes na Ciranci da na Tudun Yola da kuma wannan ɗin duk yana ciki. So kuma ya ba da shaida wadda yake bisa abin da isani ya tsakaninsa da Allah kuma abu ya yi. So wannan yau shine abin da aka yi. Shi kuma wancan na Ciranci, kasancewar a lokacin da kotu ta zauna, a shi ragowar wanda za mu kammala shaidanmu da su, akwai ɗan sanda, akwai likita da wanda zai zo daga wannan. So kasancewar ba mu gansu sun ƙaraso ba har muka fara wannan kes ɗin, mukan kaddara musamman likita da shi 'yan sanda ko suna cikin wani official engagement.
Wanda mun gaya kotu, amma bayan na fito, alhamdulillah, ga su duk sun zo kotu, amma an riga an ɗaga zuwa ranar 13 ga wata domin a ci gaba. To a wannan ranar shi wancan na Ciranci, daga waɗannan shaidu na ɗan sanda da zai faɗi sakamakon bincikensu da shi likita da zai faɗi sakamakonsa na likitanci na mutuwar uwa da 'ya'yanta shida, to daga ranar mu mun gama namu abin da yake na haƙƙinmu, mun sauke, mun gama gabatar da shaidu, sai su kuma su kawo nasu. So wannan shine abin da ya faru a yau kamar yadda kuka gani, insha Allah.
Sai dai a ɓangaren lauyoyin waɗanda ake zargin ba mu samu ji daga gare su ba, amma mahaifin yarinyar da aka kashe, Malam Awala Abubakar, ya roƙi kotu da ta hukunta su daidai da laifin da aka same su da aikatawa.
Fata na ga kotu, ga mahukunta da duk wanda yake da hannu a ciki, da gaggauta yanke musu hukunci da abin da suka aikata, ko a zartar musu da hukuncin da ya dace da su. Kawai ni shi ne burina. Abin da zan iya tuna ai yana da yawa. Kawai yarinya ce dai karama kuma mai hankali, mai nutsuwa, mai biyayya, kuma hakan ta faru aka raba da ita. Kawai ba wani abu zan iya cewa kawai Allah ya ji kanta.
Haka zalika kotun ta ɗage ci gaba da sauraron shaidu a shari'ar zargin kisan kan nan na matar aure da 'ya'yanta shida unguwar Ɗorayi Ciranci zuwa ranar 12 ga wata mai kamawa. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A halin yanzu kuma 'yan kasuwar waya ta Farm Center a Kano, Najeriya sun buƙaci mahukunta su sa baki kan ɓarnar kayan sana'ar su da ya jiwa wasu daga cikin raunuka a ranar Litinin ɗin nan a cikin kasuwar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake zargin 'yan daba da farma 'yan kasuwar a tsaka da gudanar da kasuwancinsu tare da fasa musu shaguna da wawashe wayoyi da sauran kayan sadarwa da suke kasuwancinsu. Wakilin namu na kotu da 'yan sanda Mujahid Wada bai yi nisa ba, ga ƙarashin rahoton.
'Yan dabar siyasar sun shiga Farm Center ɗin ne bayan kammala taron da ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya Abdulsalam AA Zaura ya yi a kusa da kasuwar, inda 'yan dabar ɗauke da muggan makamai suka farwa masu kasuwancin wayoyin da sara da kuma sata. Wasu daga cikin 'yan kasuwar da lamarin ya shafa sun bayyana cewa an sace musu wayoyinsu kuma yanzu haka an durƙusar da kasuwancinsu.
A nan nake, ga tebur ɗina ma nan gurin. Abin ya faru da mu. Wallahi yan daba ne, bayan AA Zaura ya zo. Sun zo sun wuce suka dawo, bayan sun dawo suka zo suka hau kanmu da wayoyinmu gaba ɗaya. Gurin yana kulle ma, muna ma gurin sun babbasa gurin, sun kwashe mana wayoyi. Kowanne tebur wani kaya ma fi na miliyan 2, wani ya fi na miliyan 3. Wallahi ka duba nan fa, wuƙa ce nan aka zara mu ita ta fita ta nan gurin. Ga kuma rauni nan a hannuna, nan ma rauni ne a gan shi da abin. A taƙaice dai an ɗauka mu wayoyi za su kai 40. Kuɗin zai kai miliyan 4.
A misalin ƙarfe 2 da wani abu, 'yan kasuwanmu suna cin kasuwa, wasu 'yan taron siyasa sun taso daga Bristol Palace suka zo, daman kamar sun yi shirin za su kwasan musu kaya. 'Yan kasuwa ba su ankara ba sai jin suka yi a kansu, suka rufe su da duka da sara. 'Yan kasuwa dole su watse. Ƙarshe suka faffasa musu gilas, gashi nan suka kwashe musu waya. Akwai wanda an kwashe mai pieces ɗin waya ta fi 50, wani 70, wani ma 100, kuma manya ba ƙanana ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma a wannan abu da ya same mu, gaskiya ba mu ji daɗi ba, domin 'yan kasuwanmu sun yi asara. A wannan hali da ake ciki, in ba taimaka ɗan adam ba, ba za a zo kuma a ƙarasa shi ba. Saboda haka muna roƙon mahukunta da wannan abun ya shafa a taimaka a zo a duba al'ummar nan tamu ta kasuwar waya. Daman lallaɓawa ake, gashi kuma abu ya zo ya faru, wani yanzu bai san me zai zo ya siyar gobe ba. Saboda haka muna roƙon mahukunta da wanda abin ya shafa zo su kawo mana agaji. Ina magana ne a maimakon ciyaman namu mai albarka Jamilu Balagama, ciyaman na kasuwar Farm Center gaba ɗaya.
Wallahi abin da ya faru yau, mun tashi muna tsaka da kasuwancinmu, wasu ɓata gari da suke tare da wani ɗan siyasa suka shigo rana tsaka mana kasuwancinmu, suka sa mana duka, suka faffasa mana gilasanmu, sun kwashe mana dukiyoyinmu gaba ɗaya. Za su kai kimanin kamar guda 30. Kuɗinsu zai kai kusan naira miliyan 1,600,000. Fata na ina wa duk wasu mahukunta masu alhaki akan wannan da a duba lamarin nan a yi mana adalci. Su kenan abin da muka dogara da su sun kwashe.
Shugaban kasuwar 'yan wayar Ambasada Jamilu Balagama, wanda Isa Ayaba ya yi magana a madadinsa, ya bayyana cewa ba su ji daɗin abin da ya faru ba, domin an yi musu ƙanshin mutuwa, ba lalle ne wasu su farfaɗo ba.
A taƙaice gaskiya mun tashi ne yau da wani tashin hankali na wasu 'yan siyasa ɓata gari. Wai a cewar mutane AA Zaura ya yi taro a Country Mall. Wannan taron na wayannan mutanen kawai suna zuwa ba a kawai mutanenmu suna kasuwa suna zaune, kawai aka zo aka sa musu raɗa, aka sa duka, an faffasa musu gilas, an jijjiwa wasu ciwo. Kuma bayan haka 'yan sanda an zo an kama wasu. Mu abin da muke so yanzu muke faɗa, muke kira ga gwamnatin Kano ta yi adalci, ta shiga wannan lamarin. Ba yadda za a yi ba a ba mutum jari ba, kuma a zo an karya shi, kuma a zo a yi masa shi shikenan wani ya lankwashe ba zai tashi ba. Dan Allah muna kiran gwamnati ta shiga lamarin nan. Waɗanda aka zo aka yi wa targaɗan nan, ma'ana targaɗan jari, aka karya su, aka ebe musu dukiyoyinsu, wallahi wani ya riga ya karye kenan. Amma idan gwamnati ta shiga maganan nan, ta duba ta ga abin da ya dace, gwamnati uwar kowa ce, ta shiga ta lamarin nan ta duba ta taimaka, shine kawai mu korafin mu.
'Yan kasuwar dai sun tabbatar da cewa an kama akalla mutane 10 da ake zargi da aikata laifin, inda suka yi fatan za a hukunta su. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Ma'aikatar Ilimi ta Tarayyar Najeriya ta ce gwamnati ta gabatar da wani sabon tsarin amfani da littafin karatu a makarantun firamare da ƙananan manyan makarantun sakandare domin ƙara inganci da darajar ɓangaren ilimi. A cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na ma'aikatar ilimi ta ƙasar Bariyo Folashade ya ce, tsarin na nufin maganin yawaitar littattafan karatu barkatai tare da tabbatar da cewar ana amfani ne kawai da kayan karatu masu ingancin gaske a aikin koyarwa. Sanarwar ta nunar da cewa ministan ilimi Dr. Maruf Tunji Alausa da ƙaramar ministan ilimi Farfesa Suwaiba Sa'id Ahmad sun jaddada cewa har yanzu cibiyar bincike da bunƙasa cigaban ilimi ta Najeriya za ta ci gaba da kasancewa a matsayinta na mai amincewa da littattafan karatun da suka dace a makarantun su riƙa amfani da su. Ma'aikatar ilimin za ta samar da kwamitocin ƙwarori da za su gudanar da cikakken binciken ƙwarewar malamai da kayan aikin koyarwa a makarantun. Ƙarƙashin tsarin, ba za a bari a yi amfani da littattafan karatu da ba sa cikin sabon tsari domin tabbatar da inganci da kuma aiki da ƙa'idojin amfani da ingantattun littattafan karatun. Mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Kwamarar Bello Basi Fagge ya bayyana cewa a baya shugabanni sun san daraja da ƙimar al'ummar su fiye da a wannan zamani. Mai fashin bakin ya yi wannan tsokaci ne ga gidan rediyo da talabijin na Muhasa a lokacin da dama daga cikin al'umma ke zargin mutanen kudu sun fi damuwa da matsalar mutanensu akan 'yan arewa.
Wallahi wannan yana da alaƙa da wayewa da kuma sanin darajar kai da sanin ciwon kai. Idan kika kalli shugabanninmu na baya irin su Sir Ahmadu Bello da kuma Tafawa Balewa da irin sauransu da aka yi, zaki ga cewa ba irin haka suka yi ba. Har ma shugabanninmu na baya irin su Babangidan kansa ma da ma irin su Abacha da sauransu, zaki ga cewa ko kaka suna da kishin ƙasa, ba a magana su Murtala. To zaki ga cewa a yanzu shugabanni ne waɗanda muke da su waɗanda gabaki ɗaya ba su damu da al'ummar ba. Kuma wannan yana da alaƙa da rashin sanin ciwon kai na ita kanta al'ummar. Al'ummar Arewa za ki ga da ka suke son shugabanni. Ba sa son shugaba wai dan wani ci gaba da ya kawo musu, a'a, suna son shi ne kawai dan yana burge su, ba wai dan ya cancanta a so shi ba. To irin wannan abun ne za ki ga cewa shugaba gabaki ɗaya baya ta al'umma saboda ya san cewa ita kanta al'umma ba ta san me take ba. Ina tabbatar miki babu ran da za mu kawo ƙarshen wannan matsalar, domin matsala ce gagaruma, sai ran da muka san ciwon kanmu, muka daina ɗaurewa shugabanni gindi, muka daina soyayya da ka. Duk soyayyar da za mu yi wa shugaba ya kasance muna da dalili tartibi wanda za mu yi wannan soyayyar, ba wai kawai da ka za mu zo mu ce muna son mutum ba, kuma sai ya kasance yana kishin mu, yana tsaya mana a duk al'amarin da ya shafe mu. Idan shugabanni suka ga mun zama haka, ina tabbatar miki za su rinƙa shiga al'amuran mu ka'in da na'in. Su kansu mutanen kuɗin da kika ga cewa shugabanninsu sun damu da su, sun damu da su ne sakamakon su kansu al'ummar sun damu da kansu. Shugaba ba zai damu da kai ba idan har baka damu da kanka ba. Saboda haka al'ummar mu ce za su tashi su damu da kansu, ya kasance kuma in za su so shugaba su so shi saboda ci gaban da ya kawo musu da yadda yake tsaya musu, ba wai soyayya irin wacce mace take yi wa namiji ba ko namiji yake yi wa mace, soyayya da ka kawai wacce babu dalilin yin ta.
Wani mai fashin baki Kwamarar Ibrahim Ibro Gyaɗi-Gyaɗi ya ce idan jam'iyyun adawa suka samu haɗin kai, za su iya fuskantar gwamnatin APC mai mulki a Najeriya da ƙarfin gaske a shekarar 2027. Ya ce yadda lamuran ke tafiya yanzu yana nuni da cewa Najeriya na buƙatar sahihin tsarin jam'iyya da shugabanci na gaskiya wanda zai tsarkake manufofin dimokuraɗiyya.
Kwamarar Gyaɗi-Gyaɗi ya bayyana cewa siyasar Najeriya na fuskantar sabon salo na haɗin kan adawa da kuma gwaji ga tsarin mulkin Tinubu. Masanin harkokin siyasar da zamantakewar ya yi kira ga jam'iyyun su mayar da hankali kan manufofin ci gaban ƙasa maimakon son rai ko kuma rabuwar kawuna.
Wannan yunkuri ne wanda yake dama an sa rai a jam'iyyun adawa za su ba wa jam'iyya mai mulki wuta domin su ga cewa su ma sun yi yunkurin kada ita domin su samu mulki. Kuma haka dama ya kamata a ce a demokaradiyya an samu hamayya mai ƙarfi, ma'ana strong opposition ga jam'iyya mai mulki, wanda kuma shine zai sa mata ƙaimi ta yi abin da ya kamata domin al'umma su ga cewa eh, su ma 'yan hamayya sun yunƙura. To wannan yunkuri da wannan jam'iyyu suka yi gaskiya abin a yaba ne, domin in kika duba 'yan watannin baya ana ganin cewa shugaban ƙasa kamar zai takarar nan ne kamar ba ƙwaƙwara hamayya. Amma wannan yunkuri da ake na shiga ADC da sauran jam'iyyu da suke ƙoƙarin su haɗe ɗin nan, wani yunkuri da zai ƙara wa ma'ana mutane hope cewa za a yi wani abu. Domin babu yanzu ka ce za ka yi takara baka da jam'iyya, kuma yunkurin da ake tunanin gwamnati mai mulki tana ƙoƙarin ta mayar da jam'iyya ɗaya ko one party system. To kaga wannan shine zai kawar da wancan tunani da ake cewa za a yi jam'iyya ɗaya. Kuma dama abin da ake nema kenan duk inda ake demokradiyya a duniya, ko a America da take uwa maba da mama a ɓangaren demokradiyya, za ga akwai manya-manyan jam'iyyu na hamayya, akwai kuma ƙanana, amma manyan nan guda biyu ne su ne suke karawa da juna.
Kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallo da sauraron labaran ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Ma'aikatar kasuwanci a jamhuriyar Nijar ta haramta sayar da wata shinkafa da ake kira da Bulmex. Gwamnatin ta hana shigowa da kuma sayar da wannan shinkafa a faɗin ƙasar sakamakon wani sinadari mai cutarwa da aka ce bincike ya gano a cikinta. A cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar mai lamba 0031, ma'aikatar ta ce bayan binciken lafiya da aka yi a kasuwanni, an gano burbushin ƙarfe a wasu buhunan shinkafar. Sanarwar ta kuma yi kira ga 'yan kasuwa su gaggawar fitar da shagunan su ko kuma su fuskanci hukunci. Mamman Nuri, shugaban wata ƙungiyar kare masu sayan kaya a Nijar, ya yaba wa matakin gwamnati, sai dai ya kuma ce akwai sakaci daga ɓangaren gwamnati na rashin yin bincike da ya dace kan abubuwan da ake shigarwa ƙasar. Mamman ya kuma yi kira ga 'yan kasuwa su yi hattara tare da yin taka tsantsan kan wasu dabaru da yake zargi ana yi don shigar da shinkafar. Farashin ɗanyen mai ya ƙaru a kasuwannin duniya bayan da aka sake samun tsaiko a shirin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran. Farashin mai nau'in Brent ya ƙaru da kusan kaso 2 cikin ɗari zuwa dala 170, wato zuwa dala 107.26 duk ganga, yayin da ɗanyen man da ake kasuwancinsa a Amurka ya ƙaru da kashi 1 cikin ɗari zuwa dala 95.40. Hakan na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce gwamnatin Amurka ta fasa shirin aika wakilanta Pakistan domin tattaunawa da wakilan Iran. Samar da makamashi a duniya ya soma fuskantar tsaiko tun soma yaƙi a Iran bayan da aka rufe mashigar Hormuz. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce an gaza cimma matsaya tattaunawar da Amurka da nufin kawo ƙarshen yaƙi ne saboda abin da ya kira bukatun gwamnatin Amurka na sarrai. A yayin da ya isa Rasha domin tattaunawa da shugaba Putin, Mr. Araghchi ya ce tattaunawar zaman lafiyar Pakistan ta soma samun nasara, amma kuma daga bisani ta ruguje saboda yadda Amurka ta tunkari tattaunawar. Kafafen yada labarai na Amurka sun rawaito cewa Iran ta gabatar da wani sabon ƙuduri da gwamnatin Amurka kan yadda za a buɗe mashigar Hormuz da kuma kawo ƙarshen yaƙin, amma kuma ta ɗage batun tattaunawa kan nukiliya zuwa wani lokaci a nan gaba. Daga fagen wasanni ga wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari da yadda take wakana a fagen namu na wasanni.
Barkanmu da zuwa fage na wasanni, farawa da 'yan wasan da suke wakiltar Najeriya a mabambantan ƙungiyoyi A daren jiya Victor Osimhen ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Galatasaray inda ta samu nasara akan Fenerbahce da ƙwallo 3-0. Matashin ɗan wasan gaban na Najeriya yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zira ƙwallo a raga. Idan muka tsallaka nahiyar Turai kuwa, ta tabbata dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta fafata da Manchester City a wasan ƙarshe na gasar kofin FA na ƙasar Ingila. Duka dai daga nahiyar ta Turai, Bruno Fernandes ɗan wasan tsakiyar Manchester United da kuma ɗan wasa Fermin Lopez duka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu haka dai su ne kan gaba wajen zira ƙwallo a raga da kuma taimakawa a zira a nahiyar Turai. Fermin Lopez, wanda ya fafata wasanni guda 30, ya zira ƙwallaye guda 13 inda ya taimaka aka zira 17. Shi kuwa ɗan wasa Bruno Fernandes ya fafata wasa 32 inda ya zira ƙwallaye guda 11 ya kuma taimaka aka zira 21. A ƙarshe kuwa ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda yanzu haka yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Marcus Rashford, rahotanni sun tabbatar da cewa baya da aniyar koma ƙungiyar tasa ta United a ƙarshen kakar wasa. Marcus Rashford, wanda yanzu haka yake aro a ƙungiyar Barcelona, ya bayyana cewa zai so ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Catalonia. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Madalla, da rahoton na wasanni labarin namu ya kammala. Kafin mai sallama, ga maimaci muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Majalisar Dokokin Jihar Kano a Najeriya ta tabbatar da zaɓen Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar. Majalisar ta tabbatar da zaɓen Murtala Garo ne a yayin zamanta na ranar Litinin ɗin nan. Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Comrade Bello Basi Fagge a Najeriya ya bayyana cewa a baya shugabanni sun san daraja da ƙimar al'ummar su fiye da a wannan zamani. 'Yan kasuwar waya ta Farm Center a Kano sun buƙaci mahukunta su sa baki kan ɓarnar kayan sana'arsu da jiwa wasu daga cikin raunuka a ranar Litinin ɗin nan a cikin kasuwar. Daga ƙasashen ƙetare, farashin ɗanyen mai ya ƙaru a kasuwannin duniya bayan da aka sake samun tsaiko a shirin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran. Labaran namu kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.